Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Ƙur'ani hasken rayuwa, sannan mafitar mai rayuwa. Matuƙa ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Da sunan Allah Rabbana, masanin komai kale kuna. Mai dare mai rana Rabbana, ya mutane su rayu a ko'ina. Isalati.
To kamar yadda dai yake, mai magana dai sunana Hafiz Abubakar Jibril.
To, Dakta, kamar yadda aka yi hadda a makarantu na tsangaya, to menene bambancin hadda a makarantar tsangaya da kuma hadda a makarantar Islamiyya?
Yau, to shi karatun Ƙur'ani duk inda aka tsaya aka yi shi, in an yi shi mai kyau na gaskiya, za a iya cewa duk ɗaya ne, ni a tawa fahimtar. Amma bambancin abin da yasa ake samun bambanci, shi karatun tsangaya wato za ka samu galiban, musamman irin tsari na baya da aka taho mu a nan, za ka ga karatun tsangayar karatun ƙur'anin ake sawa zalla, sai karatun ya yi ƙarfi, ka zama ka samu makanuwa a Alƙur'ani ɗin, sannan sai ka zo ka fara da sauran karatuttuka da za ka yi. Kaga yanzu mu duk misali a irin wannan tsarin muka yi karatu, misali kamar yadda na faɗa, sai da ka je ka gama karatun ƙur'anin ka ya samu haddar, lokacin ba a fara koya ma ƙur'anin zalla ake so ya shiga ƙwaƙwalwarka. Kuma har yanzu shine bambancin, duk yaron da aka fara ɗura masa Alƙur'ani ya zama ƙur'anin ba wai ba a so ba ne, zamani tabbas zamani yana canja, kuma so ake mutum ya tafi da komai, ya koyi harkar zamani, ya koyi ilimin zamani, ya koyi ilimin addini, tabbas ana so. To amma in ana so fa dole shi ƙur'ani in ana so ya zauna kuma a samu nagartacciyar hadda, to sai an ba shi jullun waƙati, wato sai ya zama lokacin da za a ba shi lokaci ne wanda ya nufi kowanne yawa. Don haka ba wai tsarin ne ba shi da kyau ba. Bambanci da muke cewa shine, a'a, ba za ka zo ka ce yaro kana so ya koyi Turanci, kana so ya koyi Larabci, kana so ya koyi lissafi, kana so ya koyi sauran abubuwa na ilmai na zamani, kuma ka ce lokacin da za ka ba wa Alƙur'ani ka ce yake kusan daidai da yake da wancan lokacin da ka ce za ka ba wa wancan abin. To magana ta gaskiya wannan ne muke cewa ba za a samu nasara hadda yanda ake so ba. Ƙur'ani yana buƙatar sai an ba shi cikakken lokaci, wanda lokacin da za a ba shi ya fi na komai da za ka ɗura wa yaro. To a nan ne za a samu tafawuƙin da ake so, ya samu Alƙur'anin kuma ya da wancan ilman na zamani ɗin ya tafi da su gaba ɗaya. Amma sai an ba wa ƙur'anin nan muhimmanci, sai an ba shi cikakken lokaci. In ba haka ba, to shi in ba haka ba za a samu ƙur'anin yadda ake so ba ne. Wannan shine abin da muke so a kula, a yi a lura da wannan abin, a yi gyara a kai. Ba wai cewa wai ci baya ne a ce ai in son samu ne ma, inda zan samu ne ma har ya fi a ce ka zo yaron ka kai ta bashi Alƙur'ani, domin a shekara 10 in ka ya zama ka turki yaro ƙur'anin zalla kake bashi, to in ka ga irin karatun da zai samu mai ƙwari za ka yi mamaki. Kuma wancan ɗin ba zai tserace masa ba, zai zo ya yi shi. To amma bambancin da muke cewa karatun Islamiyya ba wai an ce ba, a'a, mutane ne suke ba mummuna fahimta. Wato fahimtar shine ta kuskuren da ake yi shine sai ka zo ka ce wa yaro so kake tafi da komai, amma kuma sai ka zo baka ba, kana so ya samu Alƙur'ani, kana so ya samu wannan ilimi, amma kuma baka ba wa Ƙur'anin, ba zai samu yadda kake so ba. Zai samu abin da zai samu dai, amma irin wai ka ji shi dole sai dai in yaron Allah ya sa mai hazaƙa ne kuma ya ba wa kansa wani lokacin na daban. Akwai irin yara da ake Allah yake su 'yan baiwa, wanda za ka ga kawai mutum shi kaɗai ba sai an takura mar ba, kawai karatun Ƙur'anin zai ji yana sha'awa. Da haka ko da ya dawo daga makaranta za ka ga ya bar watsar da wa'yancan abubuwan, za ga wannan Ƙur'anin nasa shi ya fi ba muhimmanci. To shi kuma idan at the same time ake so sai ya haɗa abin, to ba mamaki kaga ya samu rauni kuma a wancan ɓangaren. Amma da wannan ɗin aka makkana shi.
Sannan aka je aka sake shi a wancan, kuma ana ba shi damar bibiyar wannan ɗin, to da abin da zai haɗa ɗin kuma sai ya fi ba da sha'awa. Domin muna da misalai da yawa, muna da ga daktoci na wanda muke da su da yawa, in muka fara lissafin su ko a cikin garin nan ba za su kirgu ba, wanda san mahaddata ne da suka hadda Qur'ani suka zo suka kama kuma karatun zamani sun zama daktoci, kuma ba wani abin da yake ba su wahala.
To dakta, wasu irin nasarori ne za a ce an samu musamman albarkacin wannan Alkur'ani mai girma?
Idan ni a kaina ne personal, ko kuma in ce shi Alƙur'ani kamar yadda kafin na zo a kan nawa, shi Alƙur'ani duk wanda ya riƙe shi gaskiya, wato nasarorin da zai samu ba za su ƙirgu ba. To ballantana ni akan kaina, idan na ce zan ƙirga maka yanzu nasarorin da Alƙur'ani ya bani, wato wallahi ba zan iya lissafewa ba. Saboda duk wani abu da ka ga, duk wani abin da ka gani ina amfani da shi, na same shi ne saboda daraja Alƙur'ani. Saboda hatta su kora, hatta karatun da na tafi na farko, digiri na na farko, daraja Alƙur'ani ne ya sa na samu scholarship na tafi Alƙur'ani, na tafi makarantar tun daga sakandare da na yi, Ƙur'ani ne ya sa na zo na ɗan yi wani abin da ake cewa shortcut. Daraja Alƙur'ani na samu, maimakon zan yi shekara 6 ina sakandare, sai zama a shekara 4, kuma na samu abin da ake so da a samu a shekara 6 ɗin. Kaga wannan nasara ce ta Alƙur'ani. Sannan Ƙur'anin ne ya bani dama na shiga musabaka. Ka duba irin nasarar da na samu a musabaka, wanda har yanzu ina da wasu abubuwa wanda tun a wannan lokacin Ƙur'ani ne ya kawo mun su, kuma har yanzu da su nake amfani. Saboda haka ni gaskiya rayuwata gaba ɗaya, ni personal akan kaina, ni dai akan kaina ba ni da wani abu da na iya, ba abin da nake takama da shi, ba wani abu da nake ganin duk wata nasara da na samu Alƙur'anin nan ne ya bani shi da taimakon Allah. Saboda duk abin da za ka ɗauka ka ce kaza, yanzu da zan koma PhD, a kan ƙur'ani na ce zan yi, a kan ƙur'ani na ce zan yi, zan tafi karatu. Akwai TETFund ɗin nan da ake neman tallafi a tafi karatu. Na ce ni ƙur'ani zan yi. Sai wasu 'yan boko suke a ai sai wani ɗan science, sai ɗan waye ake mun ake ba. Sai na ce to ai ni ƙur'ani ai shine uban science kuwa wanda zai tafi. Na ce ni in dai ana ba wa mutane, to ni na san ƙur'ani, ni dai duk wanda ya san ƙur'ani, na ce kuma akan ƙur'ani zan tafi. To ina gaya ma dai ba a je ko ina ba sai da na samu, kuma saboda Alƙur'ani ɗin. Saboda haka ni duk nasarorin rayuwata ga baki ɗaya, magana ta gaskiya, ƙur'ani ne. Gidana na kaina da na fara saya albarkacin ƙur'ani ne. Domin sai da na je wannan musabaka ɗin tun 94, kamar yadda na gaya ma, wannan kyautar da na samu tana ci karatun ƙur'ani, da ita zo na fara mallakar gida, na sai gidan kaina tun a lokacin. To har yanzu albarkacin, kaga duk karatuttukan da na yi kenan gaba ɗaya rayuwata kaga a cikin ƙur'anin take kenan, albarkacin sa nake ci. Saboda haka duk wanda ya riƙe shi kuma, ba ma ni ba, duk wanda ya riƙe Alƙur'ani sai ya ci albarkacinsa. Duk wanda ya ƙur'ani, muna gani da yawa wasu ba su da ƙur'anin, amma sun fake a inuwarsu, sun fake a inuwar ƙur'ani, kuma Allah ya rufa musu asiri da yawa. Ko yanzu mutum in ya ce ya ɗauki Alƙur'anin nan shine zai zama rayuwarsa, to ina tabbatar maka zai rayu cikin rufin asiri, zai rayu kuma cikin samun nasara. Har shi sa nake tunatar da nake cewa idan na samu dama, wata dama haka a taro, nakan faɗa wa mutane cewa ina 'yan boko masu tsoron ritaya, ina wanda yake tsoron ritaya, to ya daina jin tsoro in har ya iya wani abu na Alƙur'ani. In dai har ka iya wani abu na Alƙur'ani, kar ka daina jin tsoron wata ritaya ta zo, ka zagi ritayar. Ko sura biyu ka iya na Alƙur'ani kullum, maimakon wannan jaridar da ake ta karantawa, an rasa aiki, ba aiki, ba tafiya ofis, sai a ɗauko jarida ita karanta, ɗauko Ƙur'ani ka karanta ka gani, ka ga abin da ka ga rayuwarka yadda za ka samu nutsuwa, za ka samu rayuwa mai daɗi. Kuma in Allah ya duk wani abin da zai tayar ma da hankali, za ga Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauke maka shi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata take samun nutsuwa. To ba abin da ya kai Alƙur'ani ɗin nan. Idan za ka ɗauki Alƙur'ani kana karantawa, To ina tabbatar maka ba duk damuwar da kake ciki, ka gwada ka gani, da kana cikin wata damuwa ka rasa yadda za ka yi, ka ɗauko Alƙur'ani kai ta ko shafi ɗaya ka iya, kai ta kaiwa, ka kai shi ka dawo, ka kai shi ka dawo, ka kan ka biya sau nawa za ka ji ka nemi damuwar ka rasa. Na taɓa ji wani dokta ya faɗa, an tambaye shi akan menene maganin gigin tsufa, ya ce to wallahi shi dai bai san wani magani na tsufa, na rikicewar tsufa ba, bai sani ba sai Alƙur'ani ya sani. Ya ce in dai mutum yana karatun Ƙur'ani to har ya tsufa ba zai rikice ba. Irin wannan rikicewar da za ka rasa inda kake ɗin nan, in Allah yadda duk wanda ya ilzamci karatun Alƙur'ani to zai tsufa yana cikin nutsuwarsa. Saboda haka Alƙur'ani shine waraka na magani na kowace irin cuta. Ba saɓanin yadda 'yan matasanmu yanzu suke gani, wai idan misali in damuwa ta same ka a ce wai ka je ka sha wani ko abun maye wanda za ka manta da inda kake. Kaga wai maimakon cuta ta same ka, wai maimakon kai maganinta kuma ka ƙara wa kanka cuta. Ko a ce wai ka tafi gidan kallo, wai za ka je ka in ka kallaci abu kai hayaniya, ko ka tafi bal, in ka je bal za ta ɗauke maka kewaya. Duk ƙarya ne. Da mutane sun san Alƙur'anin nan shine kawai za ka shiga kai alwala, ka ɗauke shi ka karanta aya biyu in ka iya, ka karance, ka ɗauka kai ta maimaita ta, ka ga shine Allah zai yaye maka damuwarka. Amma duk wa'annan abubuwan da ake faɗa na wai shine zai ɗauke damuwa, duk ƙarya ce.
To ina ga dakta, a cikin masu kallon mu yanzu haka a wannan gidan talabijin na Africa TV 3 za su so su ji shawara da za ka ba su domin su haddace Alƙur'ani.
Shi Alƙur'ani kamar yadda aka sani dai, shi karanta shi an san ibada ce, bauta ce. Yana cikin kuma abubuwa da ake samun cikakken lada wanda za ka daɗe baka yi wani abu da za ka samu lada a lokaci guda irin Alƙur'ani ba. Yanzu ka ƙaddara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewar da harafi da ka karanta na Alƙur'ani kana da lada 10. Da harafi. Kuma harafin sai Annabi ya ce mana ba ka ce alif lam mim shine harafin ba, a'a, alif harafi, lam harafi, mim harafi. To yanzu dan Allah ko shafi ɗaya kai na takarda, yanzu da za a ce fa ka je ka lissafe ladan, wallahi ina ga an baka aiki. Shafi ɗaya kawai na Alƙur'ani in ka karance shi. To so abin da nake so na ce, shi Alƙur'ani mutum ya ɗauke shi cewa ibada ne karanta shi. Ma'ana idan ka ɗauke shi a matsayin ibada kana yi, wato zai kasance ka haddace baka haddace ba, wato wannan ladan da ake ta tara maka kai kan ka san wata daraja ce wacce babu irinta da za ka samu. To ita kuma hadda ɗin, ita haddar wata baiwa ce daga Allah da kuma zaɓi da Allah yake zaɓin mutane yake ba su yayin da suka yi ƙoƙari a cikin abu. To so duk wanda yake so ya haddace Alƙur'ani, daga cikin shawarwarin da zan bawa wanda suke so su haddace Alƙur'ani insha Allahu, farko dai mutum dole ya nemi malami. Farko Ƙur'ani sai ka nemi malami, ba irin dan Ƙur'ani ka san baƙi ne ka zo ka ɗauka kai kaɗai ka yi shi ba. Ƙur'ani sai ka je ka samu malami wanda ya san Ƙur'ani ɗin, ya karanta maka, karanta ya ji. To shi Alƙur'ani kamar yadda ake cewa Alƙur'ani sunna ce muttaba'a tu'khadhu min afwahir rijal, sunna ce wacce ake binta kuma sai an je an karɓe shi daga bakin waɗanda suka koyi abin. Idan da wanda zai yi karatun Ƙur'ani ba a koya mar ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai yi karatun Ƙur'ani ko da ba a koyar da shi ba. Amma sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko masa mala'ika Jibril ya koya masa, duk da tun daga Baƙara hannasi sai da mala'ika Jibril ya karanta wa Annabi, ya faɗa ya faɗa. To saboda haka lalle ne yan uwa masu so su yi hadda Ƙur'ani, ka samu malami, malamin kuma da za ka samu wanda ya san Alƙur'ani ɗin, ka je ya koya maka. In ya koya maka tukunna ka zo ka yi, sannan ka je ka bashi ya ji me idan da kurakurai a gyara maka. Sannan akwai buƙatar zage dantse.
Duk wanda yake so ya hadda Alƙur'ani sai ya zage dantse. Wato wanda yake so ya haddace Alƙur'ani, bacci ba nasa ba ne, magana ta gaskiya. Ba za ka yi hadda ba, za ka samu hadda kana lakwalako kai wa Ƙur'ani wato irin yadda kake so ba. A'a, za ka bashi kamar yadda na faɗa a baya, na ambata, sai ka bashi cikakken lokaci, sannan kuma kai ta muraja'a. Wato zai kasance idan safaha safaha kake iya haddacewa kullum, wannan safahar idan ka haddace ta, to kar ka ɗauka kuma idan kai ta gaban, kar ka ɗauka ita ta bayan za ka batta kenan. A'a, ka samu lokaci wanda kullum kana da abin da sai ka biyo na baya ɗin nan. Idan ka biyo na baya, sannan in ka zo kan inda kake so ka ɗora, sai ka ɗora haddarka, kai ta muraja'a. Sannan lalle ne sai ya zama cewar wato ka bibiyi abin, ka hana idan ka bacci. Ya zama kuma in son samu ne wanda yake neman hadda Alƙur'ani, ina ba shi shawara shi ma ya nemi kuma abokin karatu. Wato ya zama kana da abokin karatu wanda zai ringa ƙarfafa ka, kuma ya zama mai niyya. In son samu ne ya zama ya fi ka niyya. To idan ka makale masa, in Allah yadda ka sa kishi tare da shi, to Allah zai taimake ku gaba ɗaya. Za ku kuma kuna samun haddar, sannan kuma abin zai muku sauƙi. Sannan ka same shi ya zama shine abokin muraja'arka. Abin da kuka yi na baya ɗin nan, ku samu lokaci ku ajiye wani daga ƙarfe kaza zuwa kaza za ka zo mu ringa muraja'ar abin da muka yi. Wato mu ringa in mun kai izu 2 ne, za mu izu 2n nan mu ɗauki lokaci kullum daga ƙarfe kaza mu bashi awa kaza, ko awa 1 ne ko awa 2 ne, za mu iya a cikin lokacin mu ware masa, za mu zo mu ringa haɗuwa da kai, kai ka karanta ko sumuni sumuni ku ringa yi. In yi sumuni kai sumuni, ko rubu'i rubu'i, in yi rubu'in gaba kai kai na ba. To wannan yana ƙara fashi ma yana ƙara ƙarfafar wanda yake so ya haddace Ƙur'ani, wanda yake so kuma ya tafi da tilawarsa ta zauna. To abokin karatu yana taimakawa. Idan ba haka ba kuma, ka samu wani gu da kaga mutane suna wannan karatun, ka je ka cusa kanka ka ringa yi suna ji, inda gyara a ringa gyara ma. Wannan zai sa karatun ka ya zauna, zai sa kuma ba za ka manta abin da kai ba. To akwai hanyoyi da yawa dai da malamai suke ta ba da shawarwari, ba za su iyakantu ba, amma dai wa'annan dai su ne asas na farko. Ba a karatu ba malami. Da yawa mutane sun san baki, sai mutum ya ce shi kadai zai yi karatu. Wannan gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne.
To dakta, wani kira za ka yi wa gwamnati musamman wurin janyo mahaddata Alƙur'ani kusa da ita don samun gudunmawa irin tasu?
To shine ita kira zuwa gwamnati, kamar yadda ake ta faɗa yanzu kuma ake ta maganganu, magana ta gaskiya, kamar yadda nake faɗa cewar ita gwamnati in tana yi da gaske za ta taimaki wato masu karatun Alƙur'ani ko masu tsangayu. To magana ta gaskiya, ya kamata ta yi da gaske, saboda wannan abin taimakon zai iya komawa zuwa gare ta gabaki ɗaya. Saboda kamar yadda na faɗa, malaman Ƙur'ani idan aka taimake su, aka sa su a tsari mai kyau, kuma ya zama cewar gwamnati da gaske ta shiga lamarinsu, kuma su ma su gane da gaske an shiga lamarin nasu don a taimake su, ba su ringa tunanin rusa su za a yi ba, a yi musu dabarun da za su ga cewar lallai so ake a taimake su. Kuma abin da ya zama gwamnatin ita ma ya zama da gaske take yi. Idan ya zama da gaske take yi, to ina tabbatar maka abubuwa in dai malaman Ƙur'ani aka wato taimake su, aka sa su a tsari mai kyau, aka ba su madafai na iko ma, inda hali a ba su madafai na iko, za a ga canji a rayuwa. Saboda kamar yadda nake faɗa ɗin nan, malamin Ƙur'ani ba dan ma zamani ba, zamani ne da mutane sun daina alheri, mutane sun daina kyautatawa yadda ya kamata. Shi sa ma har ake ganin kamar malaman Ƙur'ani ko suna da wasu za a ga kamar alamu sun zarme. To magana ta gaskiya, da malaman Ƙur'ani ana taimaka musu, za su fitar da al'umma mai kyau, wacce al'umman nan duk inda ta shiga wajen taimakon junanta sai an gane cewar wannan malamin wato malamin Ƙur'ani ne. Saboda haka a nan gwamnati ya kamata Ta sa hannu sosai a harkar almajirai, wato a taimake su taimako na gaskiya, wato ba irin yadda ake nufi a ce za a ruguza su ko a kore su ba. A'a, tsarurruka ya kamata ɗin, kamar yadda ake ƙoƙari, tsarurruka ya kamata a fito da su a su ga cewa kuma tsarin nan na gaske ne wanda zai taimake su ne. Amma mutum ne ka ce za ka taimake shi, sai kuma ya ga cewar kaman shi bai ga taimakon ba, so yake ka rusa shi. Amma malamin Ƙur'ani idan har za ka taimake shi, ai rage wa gwamnati nauyi yake yi, ni a tawa fahimtar. Saboda yaran nan da aka tara mara yake koyarwa, ba wani abu yake jira sai an bashi ba. To ballantana a ce gwamnati za ta ringa taimaka masa da wani abu, ai ni ina ganin gwamnatin ta rage wa nauyi. Saboda haka ina kira ga gwamnati dan wato ta dubi Allah a cikin harkar masu karatu ɗin nan, ta taimaka musu, ta tallafe su a rayuwarsu gabaki ɗaya, ta kuma ba su dama na cewar su fahimci cewar ba rusa su za a yi ba. Saboda haka idan suka samu wannan damar, to na tabbata har ga Allah, wallahi za a samu canjin rayuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ya taimaki gwamnatinmu baki ɗaya. Kuma muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa gwamnati ta tsaya ta waiwayi harkar nan, ta yi musu wato taimako na gaskiya irin yadda ake taimakon makarantun boko. Saboda in ka duba, ai bambancin ne a fili yake, bambancin taimakon da malaman karatun boko suke, wato makarantun boko suke samu, makarantun Ƙur'ani ɗin nan ba sa samu, kowa ya sani. Amma da za a ba su kwatankwacin abin da ake taimakawa irin makarantu na boko, a ce za a tallafi wato makarantu na ƙur'ani, to da rayuwarmu za ta gyaru, za ta yi kyau. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ganar da mu, ya sa mu dace baki ɗaya.
Ta wani saƙo kake da shi ga wannan gidan talabijin na Africa TV 3?
To, saƙon da nake da shi gaskiya a wannan gidan talabijin, farko dai babban saƙon da nake ne musu fatan alkhairi. Ina fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkace su da su da ma'aikatansu baki ɗaya. Saboda musamman kuma ina da yaƙini idan Allah ya yarda za su yi albarka. Saboda duk wanda yake bawa harka irin ta Ƙur'ani muhimmanci a cikin rayuwarsa, kamar yadda na faɗa gaba ɗaya, to yana nema wa kansa albarka ne. Don haka ma'aikatan wato wannan gidan talabijin da shi gidan talabijin ɗin gaba ɗaya, muna ne muku fatan alkhairi. Ina fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci rayuwarku gabaki ɗaya, da mu da ku, kamar yadda kuka samu a wannan fage na Alƙur'ani. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu a cikin ceton wannan Alƙur'ani ɗin da mu da ku baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Kuma ina miƙa wato fatan alkhairi na ga al'ummar Kano ga baki ɗaya, da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya, da kuma al'ummar Afirka baki ɗaya, da cewa wannan gidan talabijin da yana buƙatar a taimake su da addu'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara tsare su, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya albarkaci rayuwarsu da tamu gabaki ɗaya. Wannan shine babban saƙon da nake so.
Ka riƙe dai a rayuwa, ka fice daga ƙangin damuwa. Oh, Ƙur'ani hasken rayuwa.